Babu wata aƙida gurɓatacciya, aƙida da ta ci karo da musulunci, aƙida da ta ci karo da hankali, wadda ba za a sama mata da gindin zama ba da sunan menene, da sunan Ƙur'ani ya karantar da ita. Amma kafin ce komai, ku saurari wannan. Arnan ne suke ɗaukan Ƙur'ani suna fassara shi, suna fitar da duk abin da suka ga dama su fitar, su ce akwai shi a cikin Ƙur'ani. Aƙidunsu da suke a kai na kafirci wanda Ƙur'ani ya yaƙa, gashi suna ɗauko Ƙur'ani suna fassara shi kamar yadda za ku ji.
Malam, akwai wata aya a cikin Alkur'ani da take cewa shi wannan littafin na Attaura, idan kana neman shiriya a cikin shi za ka samu, idan kana neman haske a cikin shi za ka samu. Kuma duk annabawa da suka miƙa wuya ga Allah suka sallama da wannan littafin suka yi hukunci suka shiga aljanna. Babu mutum ɗaya da ya bi Alƙur'ani aka rubuta sunan shi cewa ɗan aljanna ne duk cikin Ƙur'ani. Babu mutum ɗaya, ko ƙwaya ɗaya babu. Amma su Annabi Dauda annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Sulaimana annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Zakariya annabawa ne, mutanen Allah ne, jama'ar Bible ne. Su Annabi Yahaya annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Musa annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Haruna annabawa ne, mutanen Bible ne. Su annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, babu wanda ya bi Kur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu.
أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Hallelujah. Kwarai, kul bal millata Ibrahima.
وما كان من المشركين.
Wato shi
Billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ahlillah, thumma amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina marar adadi sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna salati ga fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yan uwa masu albarka, kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala kwanan nan zan ainihin wato waiwayo in mai da hankali akan waɗannan yan tatsine, ko kace yan kalakato, ko kace yan tamore, ko kace wakilan arna, ala haddin sawa, lura da ababe da suka sake bijirowa wato ainihin a yan kwanakin nan. Kuma insha Allah ta'ala a wannan juyowar ko da zan yi, na kulli azamar yin halka ɗaya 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 har guda 100 insha Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, tsawon lokaci mun yi bayani, malamanmu sun yi bayani, ‘yan uwa da yawa sun yi bayani, waɗannan ‘yan ƙalaƙato wakilan arna ne, ba musulunci suke wakilta ba saboda dalilai masu tarin yawa. To ‘yan uwa masu albarka, ga waɗansu bayanai da gaskiya sun tada hankalin mutane ƙwarai da gaske, waɗanda Masassakatul Kadhabi wato ainihin yayi. Waɗannan bayanan sun ƙunshi yadda wato ainihin hankalinsa ya tashi, yadda su Malam Babanci ne da ɗan uwansa Malam Adam Ashaka suke shiga lungu da saƙo, suka sadaukar da rayuwarsu, suke shiga wurare masu hatsari da su da ire-irensu wajen tallata musulunci, saboda kowa yana gani yadda ɗimbin al'umma take musulunta daga cikin Kiristoci, daga ma cikin waɗanda suke maguzawa ne, ba su riki komai a matsayin addini ba. To wannan wakilin arnan hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske, don haka dole ya fito wato ainihin ya bayyana maitarsa ƙarara, ya bayyana tashin hankalinsa ƙarara, domin ta yiwu su arnan da yake wakilta watakila sun taɓa shi ta ƙasa, sun nuna masa to fa dole ya tinkari su Baban Chinedu, domin su Baban Chinedu suna musu ɓanna. To wannan ina fahimtar yana daga cikin dalilan da yasa ya fito yi waɗannan maganganun. Ku saurari abin da yake faɗa.
Na'am.
Ina da saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Wato akwai abin da ke faruwa, masu ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama. Da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci. Shiga wannan abin ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Ya saba ma tsarin constitution ɗin Najeriya.
Biyu.
Sannan kuma ya buɗe ƙofar fitina. Idan kuka je kuka fassara yadda kuka ga dama, Kiristocin su dage su ce ba haka fassara take ba, ku kuma ku kafe ku ce wallahi haka take. To yanzu nan gaba su kuma in aka samu wasu daga cikinsu suka riƙa ɗauko ƙur'anin mu suna zuwa masallaci, su zo su yi mai fassarar da suka ga dama, su ce wallahi haka ƙur'anin ke nufi. Shin waye fara? Muna da ikon hana su?
Muna da ikon hana su? To yanzu ku gaya mani, me zai faru idan Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya shigo masallaci, ya yi mai fassarar da ya ga dama, kuma ya ce wallahi haka ake nufi? Wani irin yaƙi kuke tsammanin zai faru?
Wallahi ba ɗan ƙarami ba ne.
Ya kamata wannan abun ku taka mashi burki. Farko inda abun ya saba ma musulunci, idan zaka tattauna da wanda ba musulmi ba, Allah ca ya hujjar shi, shi zai karanta abin shi, ba kai zaka karanta mashi ba. Zamanin Annabi Muhammad da aka tattauna da Yahudu, sai aka ce qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurai mana.
Ƙwarai kuwa.
In kun zo da ita, Fatluha, ku karanta ta, ba wai mu mu karanta ba.
Fatluha.
Akwai wani mai karatu da ya isa ya kai manzo Allah iya karatu? To amma ba shi ya ce zai karanta ba. Ce aka yi qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurar. In kuka zo da attaura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Shine hujjar da kuka ce akwai attaura, ku ɗauko attaurai ku karanta mu gani. Me ya hana ya ce atluha, in karanta ta ni?
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce fatluha, ku karanta. Amma zancen shi kuma Qur'ani sai ya ce qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum.
Ƙwarai kuwa.
Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Dan haka shiga cikin coci ka je ka ɗauko masu Bible gaban matansu da 'ya'yansu kana cin mutunci, wannan abin kwata-kwata ba tsarin Qur'ani ba ne kuma.
‘Yan uwa masu albarka, idan kuka saurari waɗannan bayanan ɗin, za ku kalli wato ainihin yadda hankalinsa ya tashi akan wannan aiki gagarumi da su Baban Chinedu suke. Allah saka musu da alkhairi. Wannan yana daɗa fito mana da cewa ko shakka babu maganar da ake cewa masassakatul kazzabi, ko kuma mu ce ƙala ƙatanci umuman, wakilci ne ga arna, wato tana daɗa fitowa fili. Saboda na sha faɗa kuma yanzu ma zan maimaita. Babu da'awar da idan ta samu gindin zama sai dai ya zamanto a karanta a tarihi an yi wani addini mai suna musulunci irin wato aƙidan ƙalaƙatanci, aƙidar tatsinanci. Wannan ƙalaƙatanci daga lokacin da ya samu gindin zama, to addinin musulunci sai dai a karanta a tarihi an yi shi. Me yasa? Saboda babu wata aƙida gurɓatacciya, aƙida da ta ci karo da musulunci, aƙida da ta ci karo da hankali, wadda ba za a saba mata da gindin zama ba da sunan menene, da sunan Ƙur'ani ya karantar da ita. Amma kafin ce komai, ku saurari wannan. Arnan ne suke ɗaukan Ƙur'ani suna fassara shi, suna fitar da duk abin da suka ga dama su fitar, su ce akwai shi a cikin Ƙur'ani. Aƙidunsu da suke a kai na kafirci wanda Ƙur'ani ya yaƙa, gashi suna ɗauko Ƙur'ani suna fassara shi kamar yadda za ku ji.
Malam, akwai wata aya a cikin Alkur'ani da take cewa shi wannan littafin na Attaura, idan kana neman shiriya a cikin shi za ka samu, idan kana neman haske a cikin shi za ka samu. Kuma duk annabawa da suka miƙa wuya ga Allah suka sallama da wannan littafin suka yi hukunci suka shiga aljanna. Babu mutum ɗaya da ya bi Alkur'ani aka rubuta sunan shi cewa ɗan aljanna ne duk cikin Ƙur'ani. Babu mutum ɗaya, ko ƙwaya ɗaya babu. Amma su Annabi Dauda annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Suleimana annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Zakariya annabawa ne, mutanen Allah ne, jama'ar Bible ne. Su Annabi Yahaya annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Musa annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi Haruna annabawa ne, mutanen Bible ne. Su Annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, babu wanda ya bi Kur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Shi ma Muhammadu me aka ce?
Na'am, karanta mu ji.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Hallelujah. Kwarai, kul bal millata Ibrahima.
وما كان من المشركين.
Wato shi ma an ɗora shi ne akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim. Annabi Muhammadu bai rubuta Kur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya ni Reverend Sheikh.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka ne. Na'am. Bayan haka, wa ma kunta ladaihim iz yalquna aqlamahum.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ayyuhum. Na'am. Wa ma
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahanu naqussu alayka ne ahsanal qasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص.
Na'am.
بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Wa in kunta min qablihi fa.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Saboda haka wa wajadaka rallan fahada.
ووجدك ضالا فهدى.
Wa wajadaka fa.
ووجدك عائلا.
‘Yan uwa masu albarka, idan kuka saurari wannan, kun ga waɗannan arnan ne, wanda shi wannan Pastor Yusuf Yusuf ɗin yana daga cikin waɗanda suke yi wa wannan Ƙur'anin cin mutunci, amma kun taɓa jin waɗannan wakilan arnan sun fito sun taka musu birki? Wannan duka alamu ne, hujjoji ne da suke nuna ashe tare suke, ashe su suke wa aiki. To kaga yadda yake fitowa yana jan ayoyin Ƙur'ani ba daidai ba, ko in ce suna ja ba daidai ba, suna fassara da suka ga dama. Da sunan menene? Da sunan Ƙur'ani ne ya koyar da aƙida kaza, aƙida kaza. To gabar da nake so in kai hankalinmu a kai, akwai jimillar waɗansu ababe da suka ambata, suka jingina su ga Ƙur'ani, suka jawo su ayoyi suka fassara. To tambayi kanka a matsayinka na mai hankali, waɗannan ababe da suka jingina a cikin, suka ce akwai su a cikin Ƙur'ani, shin akwai su? Hasha wa kalla. Amsar da zaka fita da ita, babu su. Balma Ƙur'ani ya yaƙi aƙidunsu na kafurci, na ukuntar da Allah, na ubantar da Allah, na. To amma fa tare da haka gashi suna karanto Ƙur'ani suna tabbatar da waɗannan aƙidu. Me ya ba su wannan lasisin? Shine abin da waɗannan ‘yan ƙalaƙato suke yi, shine ya ba su lasisi. Kawai ka zauna ka take cikinka ka karanto Ƙur'ani ka ce kawai yadda ka ga dama za ka fassara. Idan da an sanya ƙa'ida wajen fassara Ƙur'ani, dole ne a koma me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da ayar nan, me sahabbai suka, me tabi'ai, me atba'u tabi'in, menene salaf umuman suka faɗa game da fassara wannan ayar, waɗannan aƙidun duka ba za su samu gindin zama ba. Ashe kenan wannan aƙida ta ƙala ƙatanci da ta zo take share duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan fassara Ƙur'ani, ya faɗa akan bayanin wannan addinin, sahabbansa, tabi'ai, salaf suka faɗa. Ashe wannan aƙidar sharan fage ne ga waɗannan wato ainihin arnan su shigo su ainihin wato kafa aƙidunsu duk da suka ga dama, su yi da'awar cewa kuma daga cikin Ƙur'ani take. Wannan gaba ta farko kenan. Don haka a taƙaice abin da nake faɗa, babu wata aƙida mummuna da ba za ta samu gindin zama ba idan wannan aƙida ta ƙala ƙatanci ta samu gindin zama. Christianity da ma dukkanin waɗansu aƙidu za su samu gindin zama kuma su yi da'awan Ƙur'ani ne ya koyar. Misali, ai akwai masu aƙidar kowa Allah. Daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da su, akwai ayoyin da suke daga cikin Ƙur'ani, ba hadisi ba ne. Waɗannan ayoyin duka da za su ja, su ainihin yi da'awar aƙida su tana da gindin zama a ƙarƙashin wannan ayar, menene ya ba su lasisin yin wannan fassarar gatarin? Aji mai Annabi ya faɗa, aji mai sahabi ya faɗa, aji mai tabi ya faɗa, aji mai ne salaf umuman suka faɗa. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa ga wannan kafirin ne, shi da bakinsa, ku ji abin da yake faɗa. Yake cewa waɗannan ‘yan ƙalaƙaton ‘yan uwansu ne. Yake cewa idan suka tafi da'awar riddantar da musulmi su maida su cikinsu, idan suka samu musulmi ya yi imani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisansa, to wannan yana ba su ciwon kai. Saboda duk ayar da suka ja, to sai ya ce musu, idan suka fassara ta suka fito da wata mummunar aƙidar su, to sai wannan musulmi ya ce musu, a'a, wannan ayar ba haka fassarar ta yake ba, ba haka Annabi ya fassara ba, haka sahabbai suka fassara ba, haka tabi'ai suka fassara ba. Sai yake cewa amma idan ya zamanto ‘yan uwansu ne, shi Kiristan shi yake faɗa, idan ya zamanto ‘yan uwansu ne waɗanda Ƙur'ani ne kawai, to shi kenan sai a shawo kansa cikin ruwan sanyi. A matsayinka na mai hankali, ashe wannan duka bai ishe ka ka gane cewa waɗannan wato ainihin waɗanda suka fito da da'awar Ƙur'ani kaɗai Kiristoci suke sharewa fage ba? Bai ishe ka ka gane cewa wakilan arna ba ne? Bai ishe ka ka gane cewa shimfiɗa suke yi wa kafirai na yadda su fito su ainihin wato yashe kowa su maida shi wato waje da musulunci? Shi da kansa ka saurari abin da ya fara.
Mai amfani da hadisi ne, to yawanci ba za ku samu kanshi ba, saboda kowace aya ce ba haka malamai suka fassara ta ba. Ga yadda malamai suka fassara. Amma an kai sa'a ka samu irin namu ne wanda shi ma Qur'ani ne kawai ya tsaya a kai, to sai ya zama da sauƙi, sai rinjaya. To batun santa kuma.
Ashe wannan hujja ce gare mu, dalili ne a fili. Da haka babu wata aƙida da ba za ka kalla suna jan wasu ayoyi suna fakewa da su wajen cewa wannan aƙidar tasu Ƙur'ani ne ya tabbatar da ita. Menene mafita? Menene hanyar da za ka kakkaɓe dukkanin wata muguniyar aƙida ka ainihin barrantar da musulunci daga ita? Shine duk Ƙur'ani, duk ayar da za ka fassara, ka ainihin wato fassara ta a bisa ga fassarar magabata na gari, ba molanka ba. Kuma ma idan aka ce molanka, kowa tashi fassara zai yadda ya fahimta. To menene wato ka'idar da za a fassara Ƙur'ani da ita? Hankali ko kuwa zallan lugha? Idan hankali ne, hankalinka daban, hankalin wancan daban, kamar yadda hankalin Masussuka daban, hankalin ɗan Gungu daban, hankalin Barista Sale daban, ga sunan daban-daban. Da hankalin wa za a yi aiki? Da hankalin ɗan ɗariƙa ko da hankalin ɗan ƙalaƙato? Da hankalin ɗan Shi'a ko da hankalin ɗan ƙalaƙato? Da hankalin wa za a fassara? Idan aka ce da zallan lugha za a fassara, yaren Larabci yare ne mai faɗi. Wani lokaci kalma guda ɗaya ma za ka kalla tana ɗaukan ma'ana guda biyu waɗanda suka kuma kishiyoyi ne. Wacce ce take daidai? Idan ka ce wacce ce take daidai, to da wani ma'aunin ka gane ita ce daidai? Ko shakka babu wannan da'awar ɓata ce. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ainihin wato nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓata ɓata ce ya taimake mu da nisantarta. Fassalamu alaikum wa rahmatullah.